Inda tun asalan an san cewa ma muƙabalar haka za ta bayu, ba adalci za ku zo ku ce a yi ba. Idan ya bayyana ya kare kansa, in ya bayyana ya kare kansa, inda mun san cewa ma wallahi tallahi ba za ku yadda da a gaskiyar da ta bayyana ba, da sai mu ce kada ma ya je zaman, in ya so a tafi kotun gaba ɗaya. Amma saboda mun san yana da dalilai, yana da hujjoji mabayyana, aka je aka yi wannan zama, kuma alhamdulillah ya kare kansa a dukkanin wajen wanda yake mai adalci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النيران. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka saurari bayanan Malam Kabir Haƙifi da na Kogo, cewa inda sun san wato rayuwa ce za su nuna ta jahilci 'yan kwamitin shura ba gaskiya suke nema ba, ya ce da ba su bari Malam Lawan ya je ba. A'a, sai na ce to Malam Kabiru, ai tun kafin ai wannan zaman, in za ku tuna ‘yan uwa, akan ƙadiyyar nan da na ga 'yan bid'a suna nuna wato jahilci, suna so su kore ilimi da jahilci, suna so su kore haske da duhu, ake so a ɗora ƙarya akan gaskiya. Sai na ce to ya kamata ku gane, 'yan Shi'a sun zo, 'yan Ƙadiriya sun zo, 'yan Tijaniya sun zo, mutanen da ake fama da su su yadda babu wanda zai kawo mana addini mu karɓa sai manzon Allah, wai yau su ne da ma ba su shaƙi ƙamshin musulunci ba, in ji Tijjani, wai su ne za su zo su yi magana wai kare haƙƙin manzon Allah, wanda waƙi'i an san babu wanda ke cin mutuncin manzon Allah. Akwai raini da ƙasƙanci da zubewar aji ma yau a ce ahlus sunna zai je ya zauna gaban 'yan bid'a, 'yan bid'a, bid'a ma mukaffira irin ta Tijjaniya, ya ce wai zai gamsar da su cewa wai hadisin nan bai inganta ba. Muka nace muku ba za su taɓa gamsuwa ba. Na ce za ku ɓata lokaci ne, ba su san addini ba, su suke da majority a cikin wannan majalisar shura. Ba majalisa ce da za a yi amfani da ilimi ba, ba mutane ba ne da ake buɗe littafi ba, kamar yadda mu ahlus sunna muna da usulul tashri', Qur'ani, hadithi, ijma'i, sai muna da qiyas. Su kuma kawai da molanka abu ne ake so ya daidai da hankalin mutane. To shi yasa na ce muku su suna taqdimil aqli ne anin naqli, suna gabatar da hankali ne akan nusus. To ta yaya zai yi? Na ce muku wannan zaman malamin bai ma kamata ya je bai rejecting din duk wani kira, ko wani dan shega ne da ƙara kira shi kai ya ji, saboda za su ɓata muku lokaci, su dakatar da ku daga karatuttuka, su sa wa jahilai shubha, su ruɗe abun. Wani in ba ta sanadiyan wannan ba ma, ka fi ƙarfin kai ahli sunna ka zauna da ɗan bid'a kaskantacce kana jin maganganunsa, wanda ahli sunna sun tsoratan sauraron ma kalaman ɗan bid'a, amma sai suke amfani da wani opportunity ɗin su sa wa jahilai shubha, su ruɗe al'umma. Mutanen da a zahiri babu wanda ke su cin mutuncin manzon Allah, mutanen da suke ganin cewa manzon Allah shi kaɗai bai isa ya kawo musu addini su karɓa ba sai sun haɗa da na Tijjani ko na shehunansu. Yau mutanen da suke jin saƙon manzon Allah bai gamsar da su ba sai sun haɗa da na addinin Tijjani. Tijjani da ya ce ba ma su shaƙi ƙamshin musulunci ba, me ya kai su yanzu yau a ce kai za ka zauna a ahlus sunna da wa'innan mutanen? Daidai fa yake da ka zauna da fastoci na coci ka ce kana cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, wai za ka gamsar da Kiristawa ko pastors cewa wai Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. To misalin haka ne fa kana ahlus sunna ka ce karamomi da wato ku ainihin mu'ujiza ta ƙarya da suke jingina manzo Allah ka ce za ka kore, ka san ba za su taɓa yadda ba. Na ce muku in kun tuna tun kafin ƙadiyan, kuma yanzu zan sa muku bidiyon ku saurara ku ji. Manzo Allah ya za a yi a ce wai yau ku ce wannan hukumar shura ɗin wasu ne za su tattauna da malaman a matsayin cewa yana kore wannan hadisai, su suna so su tabbatar. Dama mun san yan bid'a ne suke tabbatar da shi. Kana tunanin malamin zai sauke su daga kan tunanin su cewa sun yadda wani hadisin mai rauni ne, su yadda ba sifan manzon Allah ba ce? Kun san this an unbelievable, ba zai yi ba. Kawai an shirya cutar da malamin.
Kuma a nan muke so mu nuna ahalin sunna da suke cikin wannan kwamitin shura ɗin. Yanzu za mu gani cewa kun fi son gwamnati ne ko majalisar shura akan sunnar Manzon Allah, sai ku zaɓi ɗaya. Wannan da ittifaqan ahli sunna sun tafi akan wannan hadisin da'ifi ne, ba shi da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu za mu gani za ku goyi bayan maganar Malam ne ku rabu da hukumar shura ɗin, ko ku a'a za ku kare martaba kujerar ku ta majalisar shura ku kare Malam baya. Ina capacity ahli sunna za mu gani, shin a kwamitin shura in ahli sunna ne suke da capacity ko ku yan bid'a ne suke dabdala su? Me Imamul Barbahari ya faɗa dangane da tattaunawa ko zama domin ciyar da addini gaba tare da yan bid'a irin wacce take mukaffira? La yajuz, baya halatta a matsayi, ba dalili ba ne ka ce wai ai harkokin addini ne suka haɗa ku ko jagoranta alhazai ko kuma hukumar shura ce majalisar shura, ai da yan bid'a da yan ɗariƙa da yan ƙur'aniyu da yan Ƙadiriya da dukkanin wani fasiki yan iska, a ce ka ce wannan shine dalili, baya halatta. In kuma akwai wanda yake da ja ko ahli sunna ne, zo mu zauna akan wannan matsalar. A ina ne aka yadda ka zauna da yan bid'a a matsalar addini ko ku ce za ku yi da'awa ko ce da addini gaba? A kawo mana wannan ko mutum ya zo mu zauna da shi a maganganun magabata salaf, babu shi. Da haka duk ga an jawo shi cikin wannan hukumar shura yana da raunin aƙida ne. To a wannan kare ya kamata ku nuna musu kun fi son sunna akan wannan kujerar ta majalisar shura wacce ba ku da tasiri ko kima daraja ahli sunna cikin wannan majalisar. Ku ƙyale yan bid'a su cigaba da al'amuransu a wannan wajejen. Ahli sunna ku dawo ku kame hannunku, ku ci gaba da karantarwa, ku sami izzar ku da mutunci, ba ku dinga wa gwamna maula ba kuna mai girma gwamna mai girman me, ba qur'ani ba hadisi, bai fahimci addini ba, yana kan tsarin dimokuraɗiyya, amma komai sai kun ce mai girma, kuna ta wani fadanci. Wannan abin yana ƙona min rai wallahi. Ku ji tsoron Allah, babu wani mai girma sai wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka yanzu za ku tabbata da cewa sun fi son wannan kujerar ta hukumar shura majalisar shura ko ku sun fi son sunnar Manzon Allah. Dan yan bid'a da suke da yawa a cikin wani majalisar, duk yadda za a yi ba su yadda a saba ra'ayinsu ba, wallahi wannan magana. To za mu ga kafasitin ku ahli sunna, za ku tsaya ne akan wannan tafiyar, za ku iya barin majalisar shura din ko ku a'a kun zaɓi ku zauna a majalisar shura a ruguje maganganun malaman da yake maganganun ahli sunna gabaki ɗaya. Za mu gani, za mu ga ƙarfin imanin ku. Amma in kuka kasa yin komai, kada wani kuma ya fito daga baya ce shi ahli sunna ne ko mai ƙarfin imani ne. To ƴan uwa masu albarka dai kun ji, da haka Malam Kabiru mun faɗa tun kafin a zaman, kawai dai ɗauka ne ba ku yi ba. Mun ba da shawari, muna ganin a kilas da matsayi an san ahli suna da hujja suke takama, amma haka aka samu wanda ƙiƙin lauya a cikin sa fito yake cewa su ba magana a wani buɗe littafi, wai su ba wai magana hadisi ya inganta ba ko bai inganta ba. Sannan ka kalli waɗanda suke kallon sa a matsayin malamai, irin su wannan shi malam Uwaisu suke ce mishi, da mai bishira da barista ɗin nan, in ka saurari maganganun su babu komai face jahilci. Duk matsayin malamin bid'a da girman shi, in yi magana za a gane jahili ne, dabba ne. Yanzu wannan ba tsarara suke wa kansu ba, yanzu ya dace ba ku ƙara wayoyin wannan maganar, in banda dai sai bango ya tsage kadangare yake samun mafaka, haka tsayawa kuna bibiya wa yan bid'a, kuna wai ja'in ja da su akan wannan magana. Me ya haɗa su da maganar mu ta addinin musulunci? Saboda san zuciya da suka nuna ƙiriri, dama mun gaya muku tun farko, da haka mun gaya muku, mun yanke muku hanzari tun farko, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, dama mun ce da sannu za ku tuna abin da muka faɗa muku. Malam Kabiru, kun yi kuskure ne tun farko wajen haɗewa da su matsatai, mutanen da suke mai raddi, suke wato ainihin ma wannan ɗin da ake cewa ƙiyayyar malam ɗin shi su wannan ɗan uwan Abdul Jabbar ɗin, ku ji fa irin maganganun da suke faɗa, jahilci, aya alƙur'ani ma bai iya jawawa ba. Ga su nan kana ganin jahilci lodi lodi. Kai kuma Allah ya saka wa Malam Abubakar Kandahar da alkhairi, namijin duniya, dattijan arziki, ya jajirce. Mun ga aqidar sunna, dama haka ake so, ka tashi kai inkari, to shine zaka zama mu'minun qawiyul iman wa arifun bil aqida. Allah ya saka mai da alkhairi wannan dattijan. Da haka ku gyara kuskuren ku tun lokacin da Dr. Idris yake ce muku majan nan za ta haifar muku da illa. To yanzu amma alhamdulillah kun nuna son sunna, kun gane su madatai ɗin nan sun zura ku, da haka ku dawo ai da'awa akan alwala'u wal bara'u. Wannan kawai tace ba munafinci, ba daga kafa, kawai sunna sunna, bid'a bid'a, ba mu da alaƙa da su.